Baba Suda, Sarkin Labari.
Bayan sace gawawwaki da aka yi a makabartar Ɗan Tsinke Kundum, yanzu haka ita ma makabartar Ƙaura Goje Filin Alkama tana cikin wani hali idan an yi ruwa yana tafiya da gawawwaki a ƙatuwar kwata.
Hasali in an yi wannan ruwan ma ba ma iya tantance gawawwaki nawa ne suka tafi. Shi ma ɗin da ya gaya ma da ya kiyasi ne, saboda ba zai iya gaya maka tabbacin abin da yake faruwa a wurin ba.
To fa matan da gidajensu yake maƙwabtaka da makabartar har sun gaji da turan gawa dab da ƙofar ɗaki, idan ruwa ya tura kabari ya rufta.
Tun suna ganin yanayin yadda kabari yake rubtowa suna tsorata, hatta kai ga su ma ana aikin zuwa suke da kansu su ɗauko buhu su kama su zuba ƙasa suna za su yi mana a'a su yi haƙuri.
To a wasu lokutan kuma gawar rabi ciki rabi waje rabi kuma an sa ƙasa da guntayen buhunhuna da azara.
Sai buhuna ma muka sa da irin azara haka muka haɗu muka jajjera bakin gurin, muka rurrufe gurin, muka sa ƙasa muka ɗan rurrufe wuraren.
A hannu guda kuma, wai shin har sai yaushe ne karatan mutanen da suke maƙe murya suna kiran waya da sunan wai su aljanu ne za su yi hankali su gane cewar kifi na ganin ka mai jar koma?
Yi maza maza ki ruga ki sa kafin ki riƙe sirrin ki, daraja Annabi Muhammad arziki ne Allah ya ka miki, kuma Allah ya miki baiwa yarinya, ki riƙe sirrin ki kin ko.
To wani gardin cikinsu dai ya gamu da wata matashiyar budurwa ta kuma buɗe masa aiki.
Barayin banza, barayin wofi. An gaya muku ba mu san ku ba ne.
Kuma bayan rahoton huɗubar Juma'a, akwai kuma rahoton kaya irin na gumama mai guma wa mutane mugun aiki.
Kullum ana yin biki, wani daki sa cike yake da kaya. Ina tsoro kada ito ta da shi ya sama mai illa, ko ba haka ba.
Ku dai kawai, ku biyo mu zuwa cikin shirin na wannan rana ku ji cikakkun rahotannin har ma da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, Juma'atu rahmatullahi mai tagwayen alhairai. Amma gabanin mu nitsa cikin shirin na Juma'ar, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Majalisar Dattawan ƙasar nan ta ce a ranar Litinin ɗin makon gobe za ta fara tantance mutanen da Shugaba Bola Tinubu ya tura mata domin naɗawa a matsayin ministoci. A ranar Alhamis, shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio ya karanto jerin sunayen mutum 28 waɗanda shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu ya aikiwa majalisar domin tantancewa. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya amince da biyan alawus ga likitocin ƙasar nan yayin da suke yajin aiki. Tinubu ya amince da biyan 25,000 ga likitocin da sauran ma'aikatan lafiya na gwamnatin tarayya. Ƙungiyar likitocin dai sun shiga yajin aiki ne bayan gazawa da gwamnatin tarayya kan biya musu bukatunsu. Daga sashin labarai, Maryam Ahmad Alim Manzo.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Aisha Tukur Fagan da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yanda kwamandan Hizba Shek Aminu Ibrahim Daurawa ya mai da martani kan ‘'yan matan TikTok da sauran shafukan sada zumunta, waɗanda suka daɗe suna bayyana muradinsa a kansa idan hukumarsa ta Hizba ta tashi za ta auren zawarawa.
Za mu fara da saƙon Hamza Adamu Aliyu Bebeji inda ya ce, "Salam Baba Suda, gaskiya ya kamata mu ma mu matso kusa domin a sa da mu a cikin lissafin. Allah ya ƙara ɗaukaka hukumar Hizba. Baba Suda, wanga auren zawarawa Allah ya tabbatar da alkhairi, ba dan ba dan ba ni ma da Sako daga Yusuf Angwanzi. Salam Baba Suda, Allah ya sa in an yi auren su zauna. Sako daga Dahuru Masta mai Shinkafi. Shi kuwa saƙon Hassan Mahmudu Dulko cewa yayi, "Salam Baba Suda, Malam ya faɗi gaskiya, Allah ya ƙara Basira. Ya kamata ku tsananta bincike domin akwai ɓata gari, sako daga Awwal ɗan Agundi. Bello Zubairu Dulko cewa ye, Baba Suda, gaskiya wannan tsarin yayi kyau domin nima yanzu haka ina da wadda nake so a haɗa ni da ita. To fa zawarawa, kasuwar ku ta buɗe, Allah ya kawo abokin arziki. Nima dai ina da wata amma dai to. Daga Umar Baban Minal da Bilal, salam Baba Suda, wannan abu yayi daidai, Allah ya bada zaman lafiya. Za mu karkare da saƙon Musa Tela inda ya ce salam Baba Suda, tsananta bincike da Hizba ta yi yayi daidai, Allah ƙara wa malam lafiya.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun irin mawuyacin halin da makabartu gidan kowa na ƙarshe suke ciki a nan jihar Kano. Amma kuma tun kafin mu je da nisa bari mu ɗan yi waiwaye kaɗan, domin dai kowa ya san irin yadda halin rashin tsaro da kuma kulawa ya sa aka yi abin da aka yi na satar gawawwaki a makabartar garin Ɗan Tsinke Kundum da ke ƙaramar hukumar Kumbotso. Kuma wani ikon Allahn sai gashi yanzu tun kafin a ce an ci Talata da Laraba. Ita ma kuma makabartar Ƙaura Goje filin alkama da ke ƙaramar hukumar Nasarawa ta shiga cikin wani mawuyacin hali mara daɗi. Ruwan wata ƙatuwar kwata yana wanko ƙaburburan suna faɗawa cikin kwatar gawawwaki su yi tsamo-tsamo a lambatu. Subhanallahi, wai a haka ma wacce aka gani kenan aka tsamo, amma waɗanda ma ba a gani an tsamo su ba shi kenan sai yadda ta kama ruwa ya wuce da su. Su kuma matan gidajen da suke maƙwabtaka da wannan makabarta har sun gaji da turan gawa dab da ƙofar ɗaki. Musamman ma idan an yi ruwa ya tura ƙaburburan sun rufta. Dan a wasu lokutan ma gawar rabi ciki rabi waje rabi kuma an sa ƙasa da ‘'yan guntayen buhunhuna da azara. Haka ‘'yan kwamitin makabartar da maƙota suke tsamar gawawwakin a ruwan kwata. A ranakun Lahadi kuma su fito aikin gayya, ƙasa da tebura da guntayen buhunhuna da azara a dabarta a ɗan tattoshe.
Sai buhuna ma muka sa da irin azara haka, muka haɗu muka jajjera bakin gurin, muka rurrufe gurin, muka sa ƙasa muka ɗan rurrufe wuraren. Kabari ne amma da yake irin kawunansa ne wanda ya fito bai fito gaba ɗaya ba saboda ɗan kaɗan ne irin kamar wajen ƙarshen wajen kan mutum haka.
Sakamakon a kusa da mu akwai lambatun da ruwa yake zuwa yake iya sauka, wanda ya kasance dam ɗin Wasu zuwa Bela, ruwan babban ruwa ne, idan ya zo nan yake zuwa ya sauka gaba ɗaya. Hasali in an yi wannan ruwan ma ba ma iya tantance cewa gawawwaki nawa ne suka tafi. Shi ma ɗin da ya gaya ma da ya kiyasi ne saboda ba zai iya gaya maka tabbacin abin da yake faruwa a wurin ba yanda mutanen suke tafiya.
To mun dai tambaye su kan batun matan gidajen da suke maƙwabtaka da wannan makabarta, ko aya suke tsintar kansu idan an yi ruwa ya tura gawa a ƙofar ɗaki?
Tun suna ganin yanayin yadda kabari yake rubtowa suna tsorata, hatta kai ga su ma ana aikin zuwa suke da kansu su ɗauko buhu su kama su zuba ƙasa suna za su yi mana a'a su yi haƙuri. Su dai abin da muke buƙatar su da su su mana addu'a Allah ya kawo mana ɗauki akan abin da muke da buƙata za a yi mana. Muna neman wanda Allah ya horewa da kuma gwamnati wanda suke da haƙƙi a kai su zo su taimaka su gina mana wuri da Allah abin da muke ƙoƙari a zuba mana kankare da rodika domin wurin ya samu ya nagarta, domin shi kabari wuri ne na kowa, duk wanda ya gyara kuma Allah zai taimake sa.
To gwamnatin dai da masu wadatar wai duk sun ja hannayensu sun naɗe, bayan kuma makabartar ita ce gida na ƙarshe da za a kai mutum ko baya so, kuma komai kuɗinsa da mamulkinsa, in ma wai yana ganin shi idan ya mutu za a gyara markabarinsa a guri na musamman, to idan cikin kuma ya zama shi da kunamai da macizai suke wuni da kwana kuma fa, ya za a yi kenan? A hannu guda kuma ga walakira a gefe, yana zara ido jajawur kamar garwashin wuta da ƙatuwar gudumarsa. Ita kuma dukiyar da mutum ya tara an riga an mulmula ta ta koma ƙatuwar baƙar jaka ta lahira ringimemiya, da manyan kunnuwa da ƙaton hanci da haƙoranta gabta-gabta, te tagwaguyar mutum tana nice dukiyar da ka tara ta hanyar da ba daidai ba kuma babu taimako, to kaga ai an gudu ba a tsira ba.
Ko kuwa dai a hakan ma mutum zai iya ƙwatar kansa. To kaga ya kamata kenan tun gabanin wannan rana kowa ya san me yake ciki, domin ko yau a masallacin Juma'a na Masjidil Quba da ke Tukuntawa, sai da muka jiyo limamin Malam Ibrahim Abubakar ɗan Tofa Alasibika yana ta faɗar taimakon makabarta, shi ya samu ma muka je da tamu tambayar.
Jama'a, wayannan abubuwa yana daga cikin abin da yake haddasa mana musibu iri-iri, kuma alfarmar matacce daidai take da alfarmarsa ina raye. Mutanen unguwa suna ta ƙoƙari, suna ta ƙoƙari, amma abin ya fi ƙarfin su. To su sani fa shugabanninmu da Allah ya danka musu wannan nauyi suna da haƙƙi. Duk yanda mutanen unguwa suka kai ko da masu taimakawa ba za su iya ba, lallai sai hukuma ta zo.
To mu ma ai kaga shi kenan mun jefi tsuntsu biyu da dutse guda ɗaya, mun yi huɗubar Juma'a ta wannan rana kenan. Amma kuma a hannu guda kan batun makabartar mun san cewa akwai kwamitin kula da makabartun jihar Kano gaba ɗaya, sannan kuma gwamnati takan yi SA makabartu, ko da dai ita wannan sabuwar gwamnatin bata kai ga yin SA ɗin ba, shi ya sa ma muka fara da waiwayen tsohon SA ɗin Alhajiji na Goda.
Tsohon ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Nasarawa, na samu labari har ya gaya min ni da shi da bakinsa ya kai aiki wanda za a gyara annan makabartu saboda zaizayar ƙasa da take yi. Ya tabbatar min da cewa aiki ne na miliyoyi barkatai, miliyan ɗin ma ba kaɗan ba. To yanzu ina ta neman shi ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa, Hassan Husaini, ina so in gaya masa ga abin da tsohon ɗan majalisa ya bani labari. Idan wannan aikin akwai shi ko an tabbatar da shi a majalisar dokoki ta tarayya, yabi wannan aikin dan a zo a samu wannan guri an gyara shi, saboda da mu da kowaye ƙarshen ka nan wajen.
To shi ma dai kwamitin kula da makabartun na nan jihar Kano mun tuntuɓe shi ta bakin mai magana da yawunsa Alhaji Yusuf Tukur Tarauni.
Mun samu ƙorafi daga wannan al'umma na makabartar Ƙaura Goje wanda suka kawo cewar akwai matsaloli na zaizayar ƙasa da kuma ruftawar kaburbura, wanda idan an yi ruwa yana tafiya da su kaburbura. Kuma sun gayyace mu insha Allah ranar Lahadi, a sun shirya za su yi aikin gayya da kuma ayyuka da za su yi, wanda za mu je a kwamiti mu gani. Allah sosai a rubuta a ga abin da ya kai ko kuma irin girman matsalar tasu domin a gaida za a shigo.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku, kuma kafin nakun bari mu fara da na Facebook tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Sunusi Sani da ladar ra'ayinka za mu fara, kace kabari gidan kowa, ya kamata duk makabarta a ce akwai masu kula da ita, masu hali su taimaka da aljihunsu, Allah ya sa mu cika da imani. Baita baka dotse ce dama gaskiya ni ma ina so na dinga baiwa masu ruwa da tsaki shawarwari ko Allah zai sa su ɗauka, amma na ji daɗi da Baba Suda ya fara. Abbas Kan Gadama ya ce subhanallahi, gaskiya ya kamata gwamnati ta kawo ɗauki tare da jama'ar gari domin makabarta gidan kowa ne. Lamaraye Idris yake cewa wannan ƙalubale ne ga dukkanin mutanen jihar Kano, babba da yaro, mai kuɗi da talaka, Allah ya kama fita. Sammani Abdullahi Fanshekara ya ce abin kam abin bakin ciki ne, ya kamata mu ji tsoron Allah mai gyara makabartunmu. Abdullahi Isa Garko ya ce muna roƙon Allah ya kawo mana ɗauki akan wannan lamari, sannan ya jiyo da hankulan shugabanninmu da masu ruwa da tsaki akan su duba lamari domin gyarawa. Ibrahim Abdulkadir Launawar ko da yake cewa kai jama'a, gaskiya ya kamata gwamnati da sauran al'umma masu hannu da shuni su dubi makabartu su kawo gyara domin shine makomar kowa ta ƙarshe. Wasu kenan daga cikin sakonnin ra'ayoyinku, sauran ɗinki gare ka.
To madalla da aikin manaja, mun kuma tafi kasuwa mu ɗauko talla. Marabanmu. To a nan kuma wai har sai yaushe ne karatan mutanen da suke maƙe murya suna kiran waya da sunan wai su aljanu ne za su yi hankali su gane cewar kifi na ganin ka mai jar koma. To wani gardin cikinsu dai ya gamu da wata matashiyar budurwa ta buɗe masa aiki, inda ya ta kira yana tsara mata zance wai ta dace ta samu zakkarsu ta aljanu da suke fitarwa duk farkon sabuwar shekarar musulunci, amma wai ta ware kuɗi Ta fatiha ƙafa uku ta tofa musu, za a siyo turaren ma'ul Ka'aba da su. Ta kuma yi sallah raka'a biyu, ta sa katin waya ta kira shi yanzu yanzu. Ai kuwa sai ta biye masa kamar tana yin abin da ya ce ɗin, ashe ba ta yi. A hannu guda kuma ta ƙi ta sa katin ta kira shi ɗin, shi kuma da ya ga kamar ta kamu ɗin zai cuce ta, sai ya rinƙa sa nasa katin yana kiranta.
Ki maza maza ki ruga ki sa katin ki riƙe sirrin ki, daraja Annabi Muhammad arziki ne Allah ya ka miki, kuma Allah ya miki baiwa yarinya, ki riƙe sirrin ki, kin ji ko? Karanta ki kira ni, minti 2 ke nake saurare.
To.
Ya ka ba ki karanta mani.
Na karanta, ai na ce maka ban da kati.
Kuma diyata ne ce ki je ki sakan ya ba za ki sakan ya ba, duhun kai za ki sanya.
Ba mai siyo min.
Kin sa girman kai kenan ba za ki yi ba.
Ba wanda zai je siyo min.
So kike mu rabu da ke cikin yanke jikin faɗi.
A'a.
Ba mu zo gare ki dan cuta ba.
To ya dai ce mata wai ga gyatimarsa nan ma a ɗakin Ka'aba ta fito daga kogon Hira, ta yi mata sallama guda uku za su yi gaisuwar mutunci.
Ki mata sallama, ga tana tsohuwa ce, ki girmama ta diyata, ki gaya mata, ki mata godiya, ki miki addu'a. Ki mata sallama su uku.
To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Ni sanya ta ina wannan ina gajiya.
Lafiya lau.
Ki ce baba na muku alƙawari da Allah zan riƙe muku amana.
To baba ne alƙawari.
Zan taimaki ‘'yan uwana da iyayena da wannan dukiya da kuka bani.
Har al'ummar musulmi duka za a taimake su.
To daga ƙarshe fa an yi uwar watsi ta yi masa kace-kace ya kama gabansa ba shiri.
Barayin banza, ɓarayin wofi. An gaya muku ba mu san ku ba ne.
To idan hali ya yi dai a nan gaba, za mu ji sirrin da yake cikin ƙimbin umarnin da suke baiwa mutum ɗin, tun da dai dama ai dubbuge ce ba gani suke ba. ‘Yan uwanmu ne mutane, wani ƙaton gardin kawai yake maƙe murya ya ce wai shi farin aljanin musulmi ne zai raba zakka. Ƙarshe mai son banza da ƙaddara ya faɗa tarkon. To, in ba san banza da ƙaddara ba, ina wata zakka tsakanin aljanu da mutane, ba wata zakka sai dai damfarar mutane, al'umma kuma sai a kiyaye, Allah ya kiyaye, amin. Za mu ɗauki rahoton kayan gwanjo da gumama, kaji zani ta tarar da mu je mu, wai tuntuɓe daɗin gushi. Jakadiya Ramlat Labaran Tanko, yaya rahoton gumamar yake ne?
Kayan gwanjo wasu kaya ne wanda ake kawo su daga ƙasashen waje har ma da na gida Najeriya. Wasu kuma ake kawo su daga jihohi zuwa wasu, wanda ake kiransu da mama ta mutu ko kuma gumama, inda mata suka fi amfani da su, saɓanin gwanjon da maza suka fi amfani da su. Hakan ya sa muka ji ta bakin al'umma kan amfani da irin waɗannan kayayyaki.
Abin da yasa nake sayan wannan kaya na gwanjo na hannu saboda ya ɗan fi sauƙi, kaya suna tsada. Ba mu da ƙarfin da za mu iya sayan kaya mai tsada na kasuwa, shine muke sayan na hannu mai ɗan sauƙi sauƙi.
Saboda yanayin nan da muka shigo yanzu babu kuɗi, shi isa muka samu saƙon mu sai wa yara, mu samu namu ma mun samu mu saya saboda tattalin arzikin ƙasa.
Mun kuma ji ta bakin wata mata mai sai da kayan gumamar ko kuma mama ta mutum.
Wani kullu ana yin biki, wani daki sa cike yake da kaya. Ina tsoro kada yi to ta da shi, ya sama mai illa ko ba haka ba, sai fito da shi kasuwa isar. Wani kuma ya karɓa kula, ya karɓa gas, ya karɓa duk abu da yake buƙata da na cikin amfani da shi a cikin gida, sai ya ce to ga abu da nake nema, amma ga kaya nan, ga abu da nake so ku bani. In ya yi daidai kayansa mu bashi, in bai yi ba mu ce kara kaya, mu makari mu faɗi.
Dr. Yahaya Yusuf na asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad ya bayyana mana irin cututtukan da ake kamuwa da su idan an saka kayan gwanjon.
Akwai cututtuka da ake ɗauka na saka gwanjo kaya, amma shi ma sai dai da sharaɗin ungumi yana taɓa jiki. Tun ka sai gwanjon kaya ka zo ka saka shi, to gumi ya taɓa, in wancan mai gwanjon yana da wata larura ta fata.
To mutum zai iya kamuwa da wannan irin larurar. Shine akwai karzuwa kenan, scabies, sannan akwai kuma eczema, shine kamar SP in Hausa.
To rigakafi dai aka ce ya fi magani. Ramlat Labaran Tanko, Baba Suda.
To madalla da rahoton gwanjo da gumamar, kuma kin kyauta Ramlat, kin ga sai mutane su kiyaye saboda kar gumamar ta rinƙa guma musu cuta a jikinsu. In ba su ɗauki matakin wankewa ba, mun tafi wajen Bakori, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Bidiyon wata budurwa da aka nuno tana ta taka rawa bayan rasuwar mahaifinta na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Wannan budurwar 'yar ƙasar nan ta gaza ɓoye farin cikinta yayin da ta ƙirga kuɗaɗen da ta samu a wajen jana'izar mahaifinta. A wani bidiyo da aka gano a shafin TikTok, an gano ta tana ta rawa cikin farin ciki yayin da ta baje kuɗin kuma take ƙirga su ɗaya bayan ɗaya. Wannan labari ya ɗauki hankalin jama'a sosai, musamman 'yan TikTok wanda suke ta bayyana ra'ayoyinsu akan wannan bidiyon budurwar, inda suke cewa ikon Allah, mahaifinki ya rasu amma ki ta tiƙa rawa kina jin daɗi, wato mutuwan shi ya yanke miki talauci, to Allah ya kyauta. Wasu kuma suna cewa anya ku wannan abinci ka mahaifin nata ne ko na gaskiya, Allah dai ya kyauta. Labarinmu na gaba shine yadda aka gano wata 'yar ƙasar nan ita ma mai suna Messi da ta yi fice a shafukan sada zumunta bayan an gano ta a daji tare da saurayinta. Yayin da mutane suka ganta a dajin kuma suke tambayanta ko menene dalilin da ya kai ta, sai ta ikirarin cewa mahaifinta yana sane da ita kuma ya san inda take. A cewar ta, iyayenta na fama da talauci sosai, wanda shine dalilin da ya sa dole ta koma zama da saurayinta a wannan dajin. Ita ma wannan matashiyar ta jawo cece kuce sosai a kafafen sada zumunta, inda mutane suke ta bayyana ra'ayoyinsu akan abin da ta yi. Wasu suna cewa hakan dai da kika yi bai kamata ba, dan iyayenki suna fama da talauci, ai kamata yake zo ki nemi sana'ar da zaki ki ciyar da su har ma da kanki, amma ba wai ki gudu ki bar su a cikin wani hali ki bi saurayi ba. Wasu kuma suna cewa inda ranka ka sha kallo, Allah dai ya yaye mana duk damuwanmu. Labarinmu na ƙarshe kuma shine yadda sojoji suka sanar da hamɓarar da mulkin Muhammad Bazoum na ƙasar Nijar. Sojoji dai sun yi wa Muhammad Bazoum juyin mulki, wanda yanzu suka karɓi jagorancin ƙasar Nijar. Sojojin ƙasar sun ba da sanarwar canjin gwamnatin ta hanyar yin mulki na bakwai a tarihi. Sai dai har zuwa yanzu rahotanni sun bayyana cewa Muhammad Bazoum bai sa hannu ba tukunna, inda su kuma sojojin sun riga sun sanar a gidajen rediyo cewa sun karɓi mulki, wanda har ta kai an yi zanga-zanga sosai, an ƙona motocin mutane da dama. Wannan shi ma dai labari na ta yawo a shafuka da jaridu daban-daban, mutane suna tofa albarkacin bakin su, ciki har da fitattun masana'antar Kannywood kamar su Ali Nuhu, wanda ya ce ya taya daukacin al'ummar Nijar alhinin halin da suka riske kansu a ciki a hannun dakaran tsaro. Ali Nuhu kuma ya yi wa shugaba Muhammad Bazoum fatan alkhairi yayin da sojoji suka hamɓarar da gwamnatinsa. Wasu kuma suna cewa suna fatan abin ya tsaya iya haka. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Aisha Ibrahim Abdul ce jami'ar da ta ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki. Nake rufewa da tammat bihamdillahi na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.